Ba ma taɓa yarda ba zumuntar da ke tsakaninmu da 'yan uwanmu na arewacin Najeriya ta lalace. Inda nake kira ga 'yan uwana, musamman shugabannin Najeriya na arewa da kuma malamanmu mayya-mayya na arewa, ku yi tsaye kan wagga magana. Idan kai ɗan Nijar ne ko ɗan Najeriya ka ci karo da wagga bidiyo, ka tura ma duk wani ɗan uwanka da wanda ka sani. Za a faɗa muku sharrin da ke cikin wannan bawan Allah wanda Faransa ta turo shi ta hannun karnukanta. Wannan mawaƙin, ina kira ga shugabannin arewacin Najeriya da manya-manyan malaman arewacin Najeriya wanda muna ganin su a matsayin malamanmu, su tsawata akan wagga magana. Ku tsawata akan wagga. Assalamu alaikum la famille, la famille, barkamu da warhaka la famille. Ina son wanda ya haɗu da wagga bidiyon, abu na farko da zaka ka tura ma al'umma biyu ita. Al'ummar Niger da al'ummar Najeriya. Idan ɗan Najeriya ne kai ka haɗu da wannan bidiyo, ka tura ma 'yan uwanka ita 'yan Najeriya. Idan ɗan Niger ne kuma ka haɗu da ita, ka tura ma 'yan uwanka 'yan Niger. Wato yau zan yi magana akan wani mawaƙi, zan faɗa muku gaskiya abin. Wato yau ina magana akan Rarara. La famille, magana gaskiya guda ce. Rarara ajanda gare shi na karnukan Turawa, karnukan da su kuma Faransa ta turo su. Ajanda guda ce. Ta ƙaƙa za a haɗa al'ummar Nijar da Najeriya, musamman arewacin Najeriya, a haɗa su haɗa? Dole sai an samu wani abu wanda zai hito da wani al'umma su cakuɗu, su ɓata tsakaninsu. Amma mun san abin da Rara yake sa shi aka yi kuma turo shi aka yi. Ajanda shi ta ɓoye ita ce, ya za a haɗa al'umman arewacin Najeriya da Nijar faɗa? Me yasa nace haka? Yau duk duniya ta shaida cewa idan kana so ka ɓata ma ɗan Nijar rai, to ka taɓa ƙasar shi ko shugaban shi. Duk irin makamin shi da ilimin shi da hankalin shi, za ka ga ran shi ya ɓaci. To ta ƙaƙa za a sa wannan abin a ɓata ma 'yan Nijar rai? Dole aka biyo ta hanyar Rarara. Amma mu mun san sarai Rara sa shi aka yi. Da haka ina son mutane mu gane abu guda. Ajandar Rarara ajanda ce ta ɓoye wanda Faransa ta ba karnukanta, su kuma ko suka sa Rara a gaba don ya ci mutuncin shugaban ƙasanmu. Mu kuma hankalinmu a lokacin zai tashi. Mu kuma hankalinmu zai tashi a lokacin mu ɗauki wasu matakai. Idan muka ɗauki wasu matakai na tsakaninmu, ‘yan uwanmu su ma na arewa za su ɗauki wasu matakai. Amma mu yi tunani mu kiyaye. Nan zan kira ga shugabannin Najeriya na arewaci wanda muna ganin cewa mu ‘yan uwanmu ne, da malamansu wanda muna ganin cewa malamanmu ne, ku yi tsaye akan wagga magana ta Rara. Wagga magana, idan Rara ya saki wannan waƙoƙin, Rarara iya son ya haddasa husuma. Kada ku gan shi akan mawaƙi ne wai yayi waƙa ta wuce. A'a, waƙa babu abin da ba ta iya haddasawa. Da haka ina kira ga al'ummar Nijeriya na arewacin Najeriya, musamman musulmi ɗan uwanmu, shugabanni da malamai, ku yi tsaye ku ja kunnen Rarara akan abin da yake na yanayi. Babu al'ummar da za a taɓa shugabanta, shugaban ƙasanta da mutuncin ƙasarta, al'ummar nan ta yi shiru. Idan mun yi shiru, wallahi cikin mu akwai wanda bai yiwa su yi shiru. Idan abin yayi yawa, kowa yayi shiru, akwai matakan da ake iya ɗauka wa'anda wal billahi ba su gyara mutane. Magana gaskiya ita ce, Rara ajanda shi ta hito. Faransa ce ta tura karnukanta, su ko suka tura shi don cin mutuncin ƙasar shugabanmu. Su ko 'yan Nijar su yi magana, su mai da raddi, ɗaya ɗauku daga cikin mutanen Rara su maido raddi. Daga nan husuma ta hora, a zo a rarraba kanunmu. Mu ina tabbatar muku cewa da ɗan Nijar da ɗan Najeriya na arewa, wallahi 'yan uwa muke. Amma ina kira ga shugabannin arewa da malaman arewa, ku taka ma Rara birki, ku taka ma Rara birki, 'yan uwa. Babu gaskiya, wanga abun wani abu ne na daban. Shugabannin Najeriya na arewa da malamanmu na Najeriya na arewa, ku tsawata akan wagga magana. In zama ya kamata ku yi zama na musamman akan Rara, ku yi shi.
Wanga saƙo ne nike badawa. Tsakaninmu da arewacin Najeriya, wallahi summa tallahi, zumunta ce mai ƙarfi. Amma ajandar Faransa ta hora aiki akan wanga zamantakewa na tsakaninmu, tunda Faransa ta hiddo ajandar ta, amma ta tura karnukan da suka tura Rarara. La famille, la famille, la patrie ou la mort, nous vaincrons.
Yanzu kai da kake wajen Najeriya, kai da kai waƙa kana supporting waya, me tasirin ka a can? Wace rawa za ka taka a can? Duk abin da zai taimaki al'ummar, ya kamata mu yi tunani game da abin da zai zaunar da mu lafiya. Na rantse da Allah, in kun san bala'in da yake ƙoƙarin kunno mana ta dalilin irin wannan, ya kamata, bai ma kamata ka tsaya kana bata lokaci kana sakin sabon waƙa da sunan ƙara da fitina ba. Komai ne wai ba abin ba limit ne abin ne wai. Ya kamata ya zama duk abin da zaka yi yana da limit, kuma a riƙa yin shi da ilimi, ba da hayaniya ba. Komai namu mu da 'yan Najeriya ya zama daban kawai mala. Duk wannan hayaniya da kaga muna yi, na rantsi da Allah, 'yan Nijar sun fi mu kishin kasansu. Ina rantsi maka, ko kafara ba zai wannan rantsi, wallahi sun fi mu kishin kasansu, sun fi mu kishin kasansu. Mu da mutum ɗaya zai je kawai saboda shi kawai ya samu buƙatar sa, ya sai da al'umma sa gaba ɗaya kawai don buƙatar shi kadai. Ba ga sannan ake wannan ba. Banga siyasa da hayaniyar da ake ta siyasa can ana yin ta, rashin gaskiyar da ake can ana yin ta, danniya da zaluncin da ake can, kai ka je da taka mana. Duk wannan hayaniyar da muke, wallahi tallahi mutanen nan sun fi mu kishin ƙasarsu da shugabanninsu. Amma daga mu har shugabannin namu ba mai kishin juna. Yau da za a samu shugaban ƙasa mai rai da lafiya mai ƙoƙarin kawo gyara, in zai da gaske a Najeriya, sai an zage shi, sai an zage shi. To zo da haka kaga wannan al'amarin namu ba mu san inda za mu je ba. Lissafin mu ba ran da za mu samu zama lafiya da aminci sai ran da lissafin ya tashi daga lissafin mu na karan kan kashin kanmu ya koma lissafin makoman al'ummar mu da ƙasar mu. Allah, kaga ƙasar nan in ba irin maganin irin mashirmantan mutanen nan ba ko baya da za a ƙasar nan ta je ko ina. Irin su wanda kansu kaɗai suka sani, su suka hana ƙasar tafiya ko ina. Akwai malamai a cikinsu, akwai waɗanda ɗaliban ilimi a cikinsu, ga mawaƙa, ga waye, duka kowa kan shi ya sani. Yanzu ka duba wannan fa, mawaƙi ne Davido fa, na ina ne, na kudu kudun nan. Saboda kishin al'ummarsa, kaga abin da ya je a ƙasar waje, kaga abin da ya je a ƙasar waje. Ba don ko saboda tunanin abin da halin da al'ummarsa cike ciki, yana duba al'ummarsa. Amma banda mutanenmu. Ya kamata wannan mai wannan abin ya ji tsoron Allah. Sako ne zuwa gare shi, ji tsoron Allah, ka daina tada mutane tarzoma. An zauna lafiya, malamai sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alheri. Ya kamata duk abin da ya wuce ya wuce, kar ka taso mutane da sabon liƙin da zai dame su. Haka in mutum ya ji, in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. In kuma ba a ji ba, to in an ƙi ji, ba a ƙi gani ba. Wannan shine saƙon ma. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Allah ka amintar da mu. Allah ka shirya da shugabanninmu, ka ba su daman sauka haƙoƙin da suke da shi namu a kansu, ka ba mu ma daman soke haƙoƙinsu a kanmu. Sai ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Sai ce qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbi wala azabul akhirati ashaddu abqa. Allah ya ce kaga wanda ya bijire wa dokokina, yayi sharholiyarsa, Allah ya ce ku gaya mashi bakar bushara, fa inna lahu ma'ishatan banka. Allah ya ce yana da wata rayuwa ta kunci, kunci a duniya, kunci a lahira, kunci a duniya, kunci a kabari, sannan kunci a jahannama. Sannan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, za mu tashe shi ranar kiyama yana makaho. Yana tashi in ya ga yana makaho, qala rabbi limahshartani a'ma, sai ce ya Ubangiji, me yasa ka tashe ni ina makaho? Sai Allah ya ce to dalilin shine qala kazalika atatka ayatuna, haka ayoyin mu suka zo maka, fanasita, haka yi watsi da ita, wa kazalika al-yawma tunsa, mu ma yau zani watsi da kai.
Wannan shine aljaza'u min jinsil amal. Yau kai kana tunanin zaka kauce wa Allah kai ka zauna lafiya? Shi.